Suke gulma na tare suke, kin ji da bakin shi ya ce muke gulmanki.
Sosai.
Ba suke gulma na tare suke, kin ji da bakin shi ya ce muke gulmanki.
Sosai. Naji.
Wallahi babu ta inda Abba ya burge ni da ya fito fito mun komai a faranti. Ni wallahi mun yi faɗa da ke ba Zinariya, kawai idan kin san ke mun laifi, just admit the fact that kin mun laifi, to an gama, na hakura. Amma kin mun laifi kuma you are still claiming right.
Ko hukuma ce ka je, ko gaban kotu ka je, in kai admitting abinka ana maka sassauci. Ko gaban kotu ya admitting. So shi bai kamata.
Ta je ta hure mishi kunne. Yan reno ba zan taɓa manta ba, za ta wanke min lalle. Yan reno na so na, baiwar Allah nan tana ƙaunata. Wallahi cewa yan reno ta yi, ka bi matanka, yanzu matanka ce, kada yan reno ta wanke mata lalle saboda suna lesbian. Wannan abin an yi aure ya kamata a daina shi. Kawai yan reno tana cikin wanke min lalle, ya haƙuri, bari dan karanta comment din wata momi na. Please ki yi haƙuri, shi fa Allah na tare da mai gaskiya kware kuwa. Kamar yadda nake gaya miki Zinariya, ta ce ka bi ta saboda lesbian suke yi. Kawai yan reno tana cikin mun wanke lalle, kawai sai na ga wuf mutum ya faɗo a kanmu.
To fa.
Yan reno ki tafi, ni zan wanke wa matata lalle.
Ita dai wancan tsohuwar guzumar da ita take haɗa komai.
Ita dai na ce miki ita ta yi komi, gashi nan tana neman auren ido rufe, kuma gashi nan ta je ta aura wanda na rantse miki da girman Allah mijina ya fi mijinta so miliyan. Me wancan zai nuna wa mijina?
Ba abin da zai nuna mai. Ba abin da zai
Wallahi wallahi mijina gyara ne da natsuwa ne bai samu ba, amma wallahi miji ne wanda kowace mace ya kamata ta yi addu'a ta samu.
Sosai kuwa, sosai.
Amma an je an hura mishi kai. Ina Saudiya ina mana ibada, ina Allah ka ba ma mijina sana'an yi. Allah Allah ya sa in na koma Najeriya in za mu raya sunna, ya Allah wannan jinkiri na shekara 8 da na yi na zauranci, Allah ka sa idan na tashi haihu Allah ka albarkace ni da ƴaƴayen biyu. Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ji kan mahaifiyarsa, Allah ka shiryar min da mijina, ya Allah. Allah ya sa rayuwar aure na da mijina ya zama abin sha'awa, abin tarihi ga al'umma.
Ki san menene
Ina can ina mana addu'a, ana can ana mana munafurci.
Ki san menene
Ta hura mishi kai a kaina.
Ki san menene ke faruwa? Tsaya ki ji wani abu. Ba wai saboda wani life da ke ba, a'a, maganar gaskiya ce zan faɗa guda ɗaya. Yawancin mutane masu irin halinki ko a ina suke, kin gane? To hayaniyar, kin gane? Sai aga kaman kai ne baka da gaskiya. Sai abu ya tafi ya tafi ya tafi tukunna, kuma mutane in suna da hankali they will come to realize cewa wannan fa kawai hayaniyar nan ce, saboda mutum yana da gaskiya ba zai bari a take mai right ɗin shi ba. To da farko kin ga suka yi taking advantage wannan hayaniyar da kwaci yancin kiki mai, kin gane? To sai kowa yake ganin ai kaman ko ni nan, wallahi ko ni nan na ce Sayyada bata kyauta ba abin da ta yi. Saboda wannan bidiyon da ya fito yana cewa idan ya faɗa abin da kika yi shekara 10 kaza, ba abin da mutane ba su kawo kansu ba akan abin da kika yi din.
Ya cuce ni, ya yaudare ni, ba dan Allah ya matse bakin shi ya faɗa a rediyo, a Freedom Radio boy na sa mishi abinci a kwano da yayi min tabo.
Babiyana take kowa ta fito tana cewa wai ai maganar koda ce.
Wallahi ban taba kira sunan Babiyana ba, yau zan kira ba. Ni ban ga laifin Babiyana ba, ku daina kallon laifin Babiyana.
A'a, maganar koda fa da aka yi kuma aka ce wai
Yawwa, wannan maganan kodan kuma na barta da Allah, ranar gobe tashi kiyama Allah zai tsayar da mu ya tambaye ta yaushe aka yi ya aka yi. Amma duk wata magana da Babiyana za ta yi akan aure na da G-Fresh, duk maganan da Babiyana za ta yi akan aure na da G-Fresh, idan na taba kallon laifinta na miskara zarratin, kada Allah ya bar rabon duniya da lahira. G-Fresh ke tura ta, in ma baki sani baki sani. G-Fresh ke bata information, saboda ai ni ba mahaukaciya ba, akwai wasu kalaman da take faɗa a sharrinta da ƙaryanta da ƙagenta da take yi a kaina, which na san Babiyana komai ya ce bata isa ta san wannan maganan ba. So ni ban taɓa ga laifinta ba, amma laifi kasabi da ta muni da ita da wannan guzuman, wai na fake transfer a Saudiya, da kuma sharrin da suka muni wai na siyar da koda na ne shi yasa na yi kuɗi. Wannan ba zan ce komai akan wannan maganan ba, na.
Fawwala wa Allah, na bar wa Allah, na haɗa su da Allah, su ma su siya in za su iya. Eh, amma zancen maganar auren mu, karki ji haushin Babiyana. He is the cause, he is the cause.
Kuma na gaya ma rai na fara ɓaci. Wannan da ne ma da na samu matsala da shi zan abu.
Mommy Twins.
Wallahi, wallahi karma ce take.
Sayyada.
Na'am.
Hankalin shi.
Wai yau ta boki aka yi?
Wallahi Mommy Twins, kira na, kin sani na yi blocking ɗin ki ta ko ina. Kira na ake ce me ne tsakanin ki da mutumin nan? Wai duk wanda ya ganni da wai duk wanda ya kara kallonsa da matarsa sun yi bidiyo, wai zai kai karar mutum ɗin kotu a kai shi prison, amma shi ba zai yi kara na ba. Idan maganan gaskiya ne ake magana ta domin Allah, in dai har ni matan shi ne da gaskiya, ai ba su ya kamata ya kai kara ba, ni ya kamata a ya kai kara na a daure.
Kwarai kuwa.
Bayi da wata topic, Mommy Twins, sai topic ɗina.
Ai kina ji
ko is jobless?
Ai da ma kin sani ma baki saurare shi ba. Shi ɗin banza, kin ma taya shi kenan.
Ne ya kamata ta fito ta yi magana?
Wallahi tallahi da bata kula shi ba, shi ɗin me.
Gwara da ta fito ta yi
Kowa fa duniya ta wallahi.
Ni wallahi sai na buɗe waya ko kuma na kira ki.
Gwara da ta fito ta yi magana.
Dama ni dama iskancin da kika yi mai kenan.
Muna da yawa
Iska.
Komai.
Muna da yawa yanzu wa'inda ta yi clearing wannan doubt ɗin. Kin gane? Da abubuwan da yake faɗa muna da yawa.
Ba ta nan na sa voice ɗin ko in kara sa miki in baki ji ba.
Wallahi ba na nan. Amma ni ai na sani.
Na sa voice ɗin da ya min sharri na kore shi kuma kowa ya
Duk na kin manta kin kunna min da kika zo.
Kuma yana cewa wai har yanzu auren ku bai mutu ba.
Ah, da muka haɗu ba da na je gidan ki ƙwarai yau ba duk na sa miki ba. Kika ce sai da kina da wannan evidence kika yi shiru.
Kin sa
Na ce
Kika shiru, ai wallahi tallahi mutane da yawa suna da wannan evidence da kike da su, wanda shi kansa ga ina shi ke faɗa da kansa sharri yayi. Kuma wacce kika riƙe biki faɗa ba, ai ki rufa mai asiri da yawa. Shi yasa ake wani iskancin ma.
Babban marufan asiri da baki
Ba haka ba ne, shi ko G-Fresh ko?
Ban faɗa labarin lagwanin fitillansa ba.
Zalmalulu.
Bari kawai in ji ni dokar a zo ta gurin zalmalu.
Aina na ji kina cewa in koma a wani bidiyo, na ce a'a, biki ji na ji na miki comment, na ce in sayyada.
Kika ce babu ruwanki, babu ruwanki idan kika ji zancen zalmalulu baya tashiwa, su yan biyu ma ba su ce in koma ba.
Yan biyu ma sun ce kar ki koma.
To Mommy ko da bai mun wannan haukan a social media ba, ko da wannan abu bai faru da mu a social media ba, me za ka yi da namijin da zalmalulunsa baya tashiwa?
Wallahi
Ni ƙarfe ce? Ai ko shi kaɗai idan na je kotu ma ya ishe ni. Bashir, ka bar ni in faɗa. Ko shi kaɗai ma idan na je.
Ita kuma
To na yi shiru.
Wannan yarinyar da take haukan nan.
Amma na rantse da Allah sai na zama Hassan Makeup mai tsinin tsini. Ina baka last warning, ina baka 24 hours. Idan ka ci gaba da kula ni, ka ci gaba da zance na, yara kanana suna ɗauka datan 200 su sa su yi maka comment, ka zo ka yi fini, ka zo kana ba su ansa, kullum baka da topic sai ina wato za mu fara, we go open our nyash. Kuma ni ka bari ma baka sani ba, duk abin da ina yi da kai ina recording din shi, in ma baka sani ba ka sani.
Kuma kin san menene? Ya kamata a ce ko by now ya kamata a ce ya nutsu, ya samu class. Kana
Ina natsuwa? Qur'ani yana cikin Komi ba.
Kina ji? Kin san me yasa bai nutsu ba har yanzu? Shi fa ba wai auren yake so ba, kuɗi yake so. He is just after money. Kuɗi yake so. Ba komai ba ne duk wannan abin da yake ja yake wannan rashin mutuncin, wallahi wallahi.
Kawa ta ce.
Zo a ci banza.
Kuɗi yake so.
Oke, ƙawata ce, ta san komai. Duk na sa mata komai a waya. Wallahi san da ta yi hawaye da na sa Mommy Twins. Ta ce kika ci wannan kayan a social media sai ya da na ce bar su da Allah.
Wallahi.
Ce wasa.
Habawa.
Wallahi san da Mommy Twins ta yi kuka.
Wallahi.
Mama na ma nake sa musu duk da mai Suleiman hawaye suke yi.
Ai dole ai hawaye, munafikin Allah. Mutane duk wanda bai san gaskiya ba sai yake ganin wai kamar ana zaluntarsa, amma duk wanda ya san gaskiya ya san gaskiya.
Sosai kuwa.
Kuma mutane ma kin Allah ne wallahi, wasu ke sa
Mommy Twins da alkali ya ce mishi ya zo ya yi bikon matansa, wallahi bai zo ba, sai making din baki a social media. Ya zo mana, wa yake sulhu? Amma ana ta ɓata min suna a media.
Ba ta gani ya ce shi dan kwalta ne, tun yana shekara 12 ke kwalta.
To Mutumin da ya ce ya daina zina?
Haka fa ya faɗa ba.
Kuma wai ka zo ka fito ka faɗa a social media.
Yanzu kuna ji na?
Wayannan kin ga hotunan nan, bai ba ma mai hotuna hotunan nan kuɗin su ba. Sunan mai hoton Romantic Photography, duk kona su zan yi yanzu aka cire musu.
Na sani a Zuro kuwa.
Eh, ni na bashi 150,000 ma mai hoton. Na ba ma mai hoton 150,000. Kuma idan na yi ƙarya, ku je ku yi searching ɗin shi, ku tambaye shi ga sunan shi. Shin abin da Sayyada Sadiya Haruna take faɗa gaskiya ne ko ƙarya?
Ni abokin ƙanina ne ma, zan iya sawa in
Yawwa, ki neme shi. Bari in duba ma Samson ɗina. Romantic Photography.
Sayyada.
Na'am.
Maganan da yake cewa wai an tara kuɗin biki kin tafi da shi ba.
Maganan ki ya kasa bai Jamsu.
Me kika ce? Bari in ba ta ansa. Me kika ce? Ban ji ba.
Maganan da yake cewa an tara kuɗin biki, an tara kuɗin biki kin tafi da shi.
Na tafi da shi na.
An tara mai kuɗin biki like ce biki.
Eh.
To ke banda abinki.
Tsaya tsaya in ba ta ansa, Momi.
Banda abinki, ni dan Allah ki shiru ni in bata.
Ko mom.
Banda abinki, kina ji zan ni na ma kasa faɗin sunan naki.
Mutane da yawa.
Da an taɓa wanda za a bada gudunmuwa, yanzu idan zaki aure an taɓa wanda zai baki gudunmuwa ba ke zai tura ma ba? Zai tura wa mijinki ne?
No.
Very good.
Za a ba ku ne a ce ku raba? Ai duk wanda zai ba ku kuɗi sai dai ya ce turo da account ɗinki, kai ma turo da account ɗinki.
Yanzu ubangidana wanda wancan guzuman tana ihu a kai, da ya tashi tura min miliyan 2 ma G-Fresh ya tura koma a account ina. Mani ya tura. Bari in ba ta ansa wannan zinariya. Zinariya, kuɗin da yake magana na gudu da shi kuɗin liki ne, kuma kuɗin likin nan kwata-kwata 360,000 da wani abu ne aka samu a gurin.
Okay.
A ai dalla dalla nake a guna. Tun nan abu ya zuba gwamma a yi shi dalla dalla ba.
Ai wallahi mutane ba komai ba ne suke buƙatar sai an musu explanation.
Sai bari mata dalla dalla, duk wani guduma da kika ga an bani nawa ne. A gabana Ali Jita ya tura mishi 50,000. Ali Jita, kana ji na an ice cream recording din maganar nan ka sani. Da ya tura mishi 50,000 na ce mu raba.
Me ka ce ba?
Tsaya an kai ki kuɗin likin gabaki ɗaya 360,000 da wani abu. Sai ya zo as a good husband.
Kuna iya ji na?
Na ce, "What are we going to do?"
Wai muna ji yanzu.
Sayyada.
Bari in ba su ansa na Aunty Jamsi, sai ki tofa.
Sayyada, da Allah dan ba ni lokaci in zan yi magana da.
Aunty Jamsi, bari in ba su ansan magana nan, saboda magana nan ai ba a yau yake faɗa ba, akwai shi a screen recording, wai na gudu da kuɗin sa. Ana ya tara kuɗi, har ma lawyer sa ya faɗa wannan maganan.
Sosai.
Shi ne lawyer sa ya zo ya samu lawyer na wai a bashi. Mutum da ya je ya yi bidiyo da Abdul Gaya ya ce wai ko miliyan 10 aka bashi ba zai rabu da matan shi ba. Yau ga voice note ɗin shi inda yake cewa ma lawyer sa, ba zan ma lawyer ka sharri ba. Lawyer ka zai iya ɗore ni, babu igiyan da ma zan kunce kaina, banda hannun da zan kunce kaina. Lawyer ka mun yi zancen nan da shi, ya ce a baka 900,000. Sai lawyer na ya ce 900,000 na menene? Wai kuɗin shi ne, haka ma bai yi lissafi da yawa ba, kuɗin shi ne da na kakkarɓe na gudu da shi na wannan. Bari in ba da ansan nan once and for all, Aunty James, ya haƙuri. Magana da Mommy Twins ta yi, an bani gudunmawa mutane na, alhamdulillah, kuma I will forever be grateful. Sannan kuma mutanen sa ma sun bashi gudunmawansa. Maganin kuɗin da yake ce na gudu da shi 350,000 da sittin da wani abu ne. Wannan 360,000 da wani abu nan akwai noise a gurin da Allah ki dan sa min ko Mommy Twins ne?
To.
Maganan ɗari, maganan liki yake, sorry. Maganan kuɗin liki, kuma kuɗin likin 300,000 da wani abu ne. Ya ce me za mu yi da su? Sai na ce to me kake gani ya kamata ku yi da su? Ba mu yi da su. Mutane ku dinga judging fa. Kun gan how I look beautiful on my wedding day. Kun gan kayan da na saka. Makeup ɗina ma zan kira ta yanzu nan, yar umma kanwarta ne ta mun makeup. Ki tambaye ta nawa na bata, da dala na biya ta. Kuma ya zo ya gaya mu a ina ya samu dala, shi ya bani dalan. Ina kan tsaya, bari in gama magana na Aunty Jamsi.
Sayyada.
Bari in gama maganan kuɗin nan, maganan kuɗin nan it has been trending. Bari in yi
Ya wata magana zan gaya miki dan an manzan.
Yi haƙuri in yi maganan kuɗin nan, yi haƙuri in yi maganan kuɗin nan. Bashi shikan da yake gindinsa To da kuɗin leaking aka biya kuɗin ba.
Ni ba na yi magana ku.
Uzu billah.
To ina jin ki, na gama magana.
Sai da karki magana nan dan Muhammad ya ci darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba kowace tambaya za a yi miki ki bada amsa ba.
Ai to ai wannan ba sabon magana.
Dan Allah dan Annabi.
Kin taba ji na na kawo sabon magana? Duk abin da yake kawowa ne ina warware ma mutane su gane.
Amma dai idan ke ma
In ya zo ba zai baki haƙuri ba, batun ko ya zage ki a wani guri ko ya zagi G-Fresh bai taso ba. Ko a ce an kyauta ko a ce ba a kyauta ba, dukkan mu ba kata san abin da nake. Kuma ba wata kalma da zaki da maki ba fa za su daina kinki ba. Ba kalar da za a yi wadatar da su. Dan ki tattara komai ki ba Allah da ba ki ci gaba da zuba ido ki.
Ai dama Dole mutum ya samu makiya.
Ne zo ya sauke miki tambaya ki bada amsa. Wane ya sauke miki tambaya ina da ni ba tambaya tare so ne in ba ki ya haƙuri walau ya ce shi Fresh ya kyauta ko bai kyauta an abu Allah da mai kallon ku. Dan Allah dan ki amma Allah ki bar wa Allah ya ci gaba da yi miki faɗa, kar ki shiga cikin faɗan Ubangiji.
Ai dalilin haka ne.
Yaushe za a ce kullum muna girma muna cin ƙasa?
Yasa ga perfect clearing
Yaushe rayuwar mu za ta ciwa haka?
Kuma alhamdulillah wasu already ta riga ta yi clearing down.
Ba wani clearing da za ta duk wani clear
Maganan ma wai ki ce wai ta yi
mutum a da za
Akwai issues ɗin wanda tsakanin ita kanta ba za ta faɗa ba. Ba za ta faɗa ba.
Ko kirjinta ta buɗe ta nuna musu iya gaskiyarta, wallahi makiyinka sa makiyinka kawai. Makiyinka sunansa makiyinka. Mutanen da muke rayuwa da su ba sa
She is not
Wayo, network ɗin Aunty Jamsi ba kyau ko?
Ki tattara ki ba Allah, ni iya abin da zan ce miki kenan. Network ɗina ne bai da kyau wallahi. Ban da network kyau yau kwata.
Aunty Jamsi, yau yanzu muna jin ki, ci gaba da magana.
Ina jin ki. Network ɗina da yau bai da kyau, ban san dalili ba. Ina jin ki.
Wallahi Ɗinki ba kyau.
Kina ji?
Yana skipping ne kina magana, amma muna jin ki, ci gaba.
Ya rena ni hankali. Eh, network ɗin to ta wallahi.
Ni abin da nake cewa, ai she is not doing it for makiyanta. Ko tunda dama social media ne, dole zaka samu makiya kuma dole zaka samu masoya. In dai mutum yana social media kuma ya samu ɗaukaka a social media, ko da a ce abin banza yake ko abu mai kyau, zaka samu masoya, zaka samu makiya. Wanda yake shirka yana samun masoya.
Allah ya jarabce So wannan tambayoyin na
Maganar wai aure ba a gan sai da tana da makiya ba wai a iya auren G-Fresh ta same su.
Wallahi aure ba wasa ba ne.
A mu ni bari ki jin
So ku daina mata ma wannan tambayoyin.
Suna Instagram.
Kun san she's very emotional a Bai kamata ba.
Wannan ba su da amfani, raina yana musu ba. In ku so su zo su sa ki gaba kina ta ina ta faɗo abubuwan da waɗanda ba su sani ba su sani, me fa'ida in an sani maganin me zai yi? Dan Allah a ba Allah sai ya da dan Muhammadu Rasulullahi ya ci darajar wanda kike zuwa ziyara gurinsa. Dan Allah ki ba Allah komai, dan Allah dan Annabi.
To Aunty Jamsi, kina ji na? Duk da cikin network ɗinki ba kyau.
Cuci wani Allah yana kallon sa. Ina jin ki.
Me yasa ko da yake bai kamata miki tambayan nan ba, ina miki tambayan nan ma kamar na raina ki ne, zaki ji haushin tambayan saboda ke you try your possible best. Amma me yasa mutanen da suke ƙarƙashin sa ba sa gaya mishi gaskiya da ya fita harka na "I've already moved from, let him move on with his life"? Ana soyayyar dole ne, irin su ne ba ake kashe su.
Sosai.
A kashe kan mutar lahira. Ko soyayya ana yin ta ta dole ne balanta ne aure?
Jarabta ce zaki hana Allah ya jarabce shi ne tunda yayi cuta? Ki bari
Ya yi cuta.
You can't sit your cake and have it.
Da ajiye wannan abu jarabawa sayyada. Jarabawa ki ce.
Trial jaraba shi ce, jarabawa shi ce, ki bar shi. Duk abin da kika ga yayi jarabawa shi ce. Allah ne yake zungurar shi. Allah ne, Allah ya alƙawarin ai in kai haka ga abin da zai maka. To yana mai ki isa ki hana ne? Maganganu ya ta yi.
Ke ce ba na so ki fito kina magana. Ke din da kika bar wa Allah, to ki bar masa. In dai kin san Allah kike so yi miki sakamako akan wannan abin ya baki mafita, to ki bar wa Allah dan Allah dan manzon Allah, ki daina maganganun nan dan zatin Allah. Na daɗe ban shiga cikin maganar ku ba saboda in na tsaya ki yi haƙuri dan Allah dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ci daraja. An taɓa saka igiyar aure a tsakanin ke da shi, to ya ci darajar wannan auren da manzon Allah da kansa ya ce aure ya fi.
My sweetheart, I want to be taking food to prison to you. I want to be taking food to you. Will you eat if I visit you?
Yes, ma'am.
Will you see me in prison?
Yes.
My love, sweetheart, my love. I want to see you in prison. I want our relationship to be strong in prison.
Je, je,
Je, je, je, je, je. To irin haka, wai ni na so ya ce ma ni zai kai prison ko ya kai kara. Wallahi kamun Allah ba kamun mutum ba, kutuwar uba. Wai mutane ina ma zai gansu.
Yanzu bari miki tambaya sai da kamun ya zo wannan magana ta zuwa prison da waye da waye. Maganganu nawa G-Fresh ya kika danne kika yi haƙuri, me ya gutsura daga jikinki?
Enough is enough, Aunty Jamsi. Ni wallahi mutum.
Me ya rage ki? Me ya ina zuwa minti ɗaya, me ya taɓa neman ki? Me ya taɓa lafiyar ki? Me ya taɓa iyalin ki?
To Aunty Jamsi,
Allah shi yake miki faɗa.
ki mun wannan taimako guda ɗaya.
Dan kika ce za ki fito ki magana, kar ki bar Allah ya fushi da ke ya baki da kanki sayyada, dan Allah.
Ki mun taimako guda ɗaya.
Ki bar wa Allah komai.